Sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wala udwana illa ala zalimin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ga title a rubuce, a raddi ne nake so na wajahar da shi kai tsaye zuwa ga wannan yaro wanda yake karen yaro. Abin da ya sa na kira shi da kare, saboda ya fiye haushi da yawa, ya fiye haushi da yawa, shi ya sa na kira shi da kare. Ba laifi ba ne da na kira shi da wannan suna kare, saboda ya cika wannan sunan, ya ci wannan sunan tamaman, ya ci dama a kira shi da wannan suna na kare ɗin, saboda abin da yake yi na karanci da tumasanci da haukanci. To idan akwai abin da ya fi sunan kare ma, ya cancanci a kira shi da wannan suna. Shi wannan yaro kenan ɗalibi ne na Dr. Jaki, wanda alhamdulillahi a duniya yanzu ta ga irin tarbiyya da wato ainihin irin shi Dr. Jaki da ya mutu ya ɗora ɗalibansa da sauran waɗanda yake koyarwa. An ga irin tarbiyyar da ya ɗora su a kai, irin tarbiyya ce ta karanci, ta tumasanci, wanda idan kana saɓani da mutum sai ka ƙi kai masa adalci, bayan Allah yana cewa ka yi wa ɗan uwanka adalci, ko da a karan kanka ne ka yi adalci, ko a makusancinka ka yi adalci, Allah yana faɗan haka. So amma shi in dai yana saɓani da kai, in dai kai ba bawahabiye ba ne, kana da wani saɓani da shi, to zai zage ka, zai kafirta ka, zai mushrikantar da kai, ba wani abu ba ne a gurinsa. So a ƙadiyar da aka yi ta satin baya da ya wuce, ƙadiyar rasuwar mahaifiyarmu, mamanmu, wato maman Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, wanda alhamdulillahi muna kyautata mata zato kuma muna roƙa mata Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada mata rahama a gare ta, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan yara sun fito, su wannan yaro musamman, shi wannan yaro kare, wannan karen yaron ya fito ya yi surutai da yawa, ya yi maganganu da yawa waɗanda yana ƙoƙarin tabbatar da cewa ai ta mutu a za ta tafi wuta, ta mutu a wato ainihin. To ɗan uwa, muryar ba ta fita sosai. So in ana ji na yanzu sai a rubuta Saidi Garba ka Saidi Garba Kadai, jazakallahu khairan. Wato ta rasu, muna yi mata kyakkyawan shaida kuma muna mata addu'a cewa Allah Ubangiji ya jikanta da rahama. So wannan yaro sai ya fito ya yi surutan da ya yi, abin da ya yi, wato a cikin abin da suka yi dama wasu daga cikin wahabiyan, wanda Allah ya saka wa wasu daga cikin wahabiyan sun fito sun nuna gwaninta, sun nuna bajinta, sun yi abin alkhairi, wanda sun fito sun yi ta'aziyya, sun fito a midiya sun kikkira a waya sun yi ta'aziyya daban-daban, waɗanda suke da ɓangare kaza da 'yan ɓangare kaza duk sun kira sun yi ta'aziyya. Wasu kuma sun fito social media sun yi ta'aziyya, wasu rubutu suka yi, wasu bidiyo suka yi, wanda duk Allah ya saka musu da alkhairi. Amma wasu daga ciki, musamman su ɓangaren su Dr. Jaki, abin bai musu daɗi ba, suka ɗauko suna tabbatar da cewa ai ta tafi wuta, ta mutu mushrika, wanda dama mun yi zaton fiye da haka daga gare ku, mun yi zaton fiye da haka daga gare ku, mun yi zaton fiye da haka ba. Saboda me? Saboda wanda ya ɗauko ya kafirta iyayen annabinsa, kana ikirarin cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinka ne, ya zo maka da risala, ka yarda da shi, kana bin sa, ƙarshe ma kana da awan cewa kai masoyinsa ne, kai masoyinsa ne. So amma abin mamaki, ka rasa abin da za ka saka masa da shi wannan annabin naka, sai dai ka ɗauki iyayensa ka kai su wuta, shine abin da za ka saka masa da shi kenan. Wanda shi wannan yaro yanzu maganar da ya ɗauko yana ƙoƙarin tabbatar da cewa ai ba yanda za mu yi, abin da za mu yi kawai ai Allah ya riga ya yi hukuncinsa, ba wani abin da muka isa mu yi. Saboda me? Saboda wai Allah ya yi hukuncinsa, ya tabbatar da iyayen annabawa wuta. Wanda har yana ƙoƙarin kawo cewa ai iyayen Annabi Ibrahim Ai Allah ya tabbatar cewa wai ai Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, gashi yanda Allah yake kaza da sauransu, amma kuma ya sa iyayen Annabi Ibrahim a wuta. To iyayen Annabi dan ya sa su a wuta ba wani abu ba ne. La ilaha illallah. To kai yanzu a tunaninka akwai wani annabi da yake sama da Annabi Ibrahim? Kaga da a wasu ta cewa fa akwai annabawa, sauran annabawa sun fi manzon Allah kenan. Da a wasu na cewa wanda kuma wannan magana ce a rubuce take a cikin littafin su, za mu kawo za mu karanta. Cewa ma mala'iku ma sama da annabawa suke. Haka Albani ya faɗa, mala'iku sama da annabi suke. Wani annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So mun sani wannan hadisi da suke kafa hujja da shi, hadisi ne na wato ainihin ruwan bagaja. Mu ba mu yarda da wannan hadisin ba. Kuma yana ƙoƙarin cewa baka isa kai musulunci babu Muslim babu Bukhari ba. Lokacin da kafin zuwan su Bukhari da Muslim kenan ba musulunci aka yi ba? Kafin Bukhari da Muslim su zo, a'a wai shin ina tambaya, kafin Bukhari da Muslim su zo, kafin Bukhari da Muslim su zo ba a addinin musulunci kenan? Ko waɗanda suka yi addinin musulunci kafin zuwan Bukhari da Muslim su ba musulmai ba ne, musuluncin su bai inganta ba. Sai mu da yanzu da aka turo mana Bukhari da Muslim, in mun bi su ne muka zama musulmai, in mun saba musu mun zama kafirai. Bukhari da Muslim ɗin fa Allah bai aiko mana su ba. Allah bai aiko mana Bukhari da Muslim ba. Ballantana Muslim ya je ya rawaito wani hadisi da zai je ya kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta. Kuma hadisi ne hadisul ahadi, hadisi ne ɗaya ɗaya, hadisi ne na mutum ɗaya, ba a samu wata hanya ta hanya ɗaya kaɗai aka rawaito wannan hadisin. Ba a samu wata hanya da aka rawaito wannan hadisin ba bayan hanya guda ɗaya. Hadisin Sabitul Bunani ne ai ko, daga Anas, daga Hammadu bin Salama, wanda Hammadu bin Salama shi ya rawaito wannan hadisin. Hammadu bin Salama ɗin nan ba wai muna cewa Hammadu bin Salama mutumin banza ba ne, amma a ƙarshen rayuwarsa ya samu wahami, ya samu wato ainihin matsala a rayuwarsa, a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ya samu matsala shi Hammadu bin Salama ɗin. Shi wanda ya rawaito wannan hadisi ne ina biyu a baka finna. Shi ya samu wani matsala a rayuwarsa, don haka hadisansa shi yasa ma za ka samu ko hadisi guda ɗaya Bukhari bai rawaito ko hadisi ɗaya daga shi abin nan Hammadu bin Salama ba, ko hadisi ɗaya Bukhari bai rawaito ba. Kuma muna da yaƙinin dai cewa kun san dai, ka san dai cewa Bukhari ya fi Muslim sama da ƙasa, nesa ba kusa ba. Bukhari ya fi Muslim, amma Bukhari bai rawaito wannan hadisi ba. Kuma ma mu ƙaddara taslimi jadali mu je mu sallama, taslimi jadali mu je cewan Bukhari ya rawaito hadisin, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, a dukkan masu waɗanda suke marawaita hadisin nan sun rawaito, a ce sun rawaito wannan hadisin kuma da isnadi, sun rawaito shi da isnadi mai kyau. Shikenan mun ji su ce maka aka yi ma'asumai ne, ba sa laifi, ba sa kuskure, ma'asumai ne, abinda duk suka rawaito ya tabbata daga annabi ne. Ko fa kai hadisi fa, ka san me ake nufi da hadisi kuwa? Kai jahili malahu, ka san abin da ake nufi da hadisi kuwa? Hadisi fa ko da sahihin hadisi ne aka ce maka hadisin sahihi ne, zato fa ake fa, zato ne. Ana zaton cewa wataƙila annabi ya faɗa. Duk sahihin hadisi, komin kyan hadisi, ba wai ana da yaƙinin cewa wallahi 100% annabi ya faɗi wannan magana ba, ƙarya ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sahihin hadisi ma kenan, ballantana da ifin hadisi mai rauni wanda yake hadisi ɗaya ɗaya, hadisi ne na mutum ɗaya. Amma ku zo ku ɗauko ku ce wai ku ba za ku ƙaryata annabi ba, ku ne masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So amma zan danna shi, na tsawaita a muƙaddima na har na kai kusan minti 9.
Yau dai ƙaryar wannan yaro ta ƙare game da sharri da yake yi cewa 'yan izala sun kai iyayen annabi wuta.
Bari in danna shi.
Alhamdulillah, yau na zo muku da bidiyon da shi da bakinsa dai ƙaryata kansa ya kuma gayi wanda ya kai iyayen annabi wuta. Wallahi tallahi iyayen wannan yaron zindiki, kun gansa dai kullum bayi da aiki, bayi da wani abin da zai iya ci abinci, Sai ya zagi malaman sunna, ya ci mutuncin masu mutunci. Wallahi billahi tallahi ba mu da kwaɗayin a kai mahaifiyarsa wuta, bare iyayen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama. ‘Yan uwa, gabanin in sanya muku bidiyon da dai ƙaryata kansa ya nuna wa duniya shi baƙin maƙaryaci, sharri yake yi wa ‘yan izala tun kan a haifi uban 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 wanda zai wato ainihin kafa izala, aka rawaito hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa iyayenka da iyayena suna wuta, abi wa abaka finnar, wanda wannan magana ce wacce tun Annabi an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya inganta da isnadi mai kyau, yawa da isnadi mai kyau.
To kaji, kun ji ya ce hadisin ya inganta da isnadi mai kyau. To abin da muke bin ka bashi a nan, ka kawo mana isnadin hadisin, isnadinsa mai kyau, daga wane an wane an wane, wane mun tabbatar mai gaskiya ne, daga wane wane mai gaskiya ne, wane daga wane wane mai gaskiya ne, har zuwa kan magariyar tikewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kawo mana wannan hadisin. Kuma idan ma ya faɗa, ai baffansa Abu Lahab ai ɗan wuta ne, wanda Ƙur'ani ya tabbatar mana. Tabbat yada abi lahab wa tab. Ƙur'ani ya tabbatar mana. To amma ba kwa ɗaukowa yanzu zaka kuma ma in ba shirme da gidahumanci da dattin ƙwaƙwalwa irin na waɗannan karnukan yaran ba. Hadisin da ya ce ai wani ne ya zo shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ina babana yake? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa finnar. Sai ya ce masa yana wuta. Sai mutumin ya juya zai tafi. Da ya juya zai tafi, sai manzo Allah sai ya fuskanci wannan mutumin akwai damuwa, ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin damuwa a ransa. Sai manzo Allah sai ya kira shi. Da manzo Allah ya kira shi, sai annabi yake ce masa inna abi wa abaka finnar. Hadisin da kuke rawaitowa din. Sai ya ce masa inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna wuta. To hadisin ai bai yi ta ayini ba, ko bai yi ta'ayini ba, bai ayyana cewan babansa yake nufi mahaifinsa sayyidina Abdullahi ba. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taso gaba ɗaya ba bai haɗu da mahaifinsa ba, bai rayu da mahaifinsa ba, bai san shi ba, saboda tun yana ciki Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Tun yana ciki Allah ya ɗauki mahaifinsa. Mahaifiyarsa kuma yana da shekara 6 Allah ya ɗauki ransa, Allah ya ɗauki rayuwanta. Yana da shekara 6 a duniya Allah ya ɗauki rayuwanta. So sannan kuma muna ta abin da muke da iskali akai, muke da tambaya akai shine, shin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani addini suka rasu? Akan wani addini suke? Wani addini suke yi? Zaka iya rawaito wani hadisi ko zaka iya kawowa inda aka ce yau ga sayyidina Abdullahi mahaifin manzo Allah yayi bautan gunki, yayi sujada wa gunki, ko kuma sayyidatina Amina mahaifiyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta yi sujada wa gunki? Za a iya kawowa? Za ku iya kawowa? Ya ku jahilai, ya ku gidahumai, ya ku makiya Allah, ya ku makiya manzon Allah. Za a iya kawo inda suka yi bautan gunki? Ba za ka iya kawowa ba. Kuma wannan hadisi naku da kuke ƙoƙarin kawowa, kuke ƙoƙarin tabbatar da shi, kuna wannan hadisin naku yana cin karo da ayoyi na Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani. Wannan hadisin da kuke magana ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani. Saboda me? Ai Allah ne ya faɗa ko? Allah ne ya faɗa ce yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba za mu azabtar da wata al'umma ba har sai mun turo mata annabi. Yawwa, a nan kun ga wannan maganar? Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba za mu azabtar da wata al'umma ba har sai mun tura wa wannan al'ummar manzo. In mun tura mata ɗan aike ta ƙaryata wannan ɗan aiken, sannan sai mu azabta ta. Saboda me? Saboda ƙaryata ɗan aiken mu da ta yi. Sai mu azabta wannan al'umma, sai mu azabtar da wannan al'ummar. To kawo mana annabin da Allah ya turo wa Mahaifin Sayyidina Rasulullah, Sayyidatuna Amina da Sayyidi Abdullahi, mahaifin manzo Allah. Kawo mana wani annabi Allah ya turo musu, kuma wanne risala ya zo musu da shi suka ce ba za su bi ba. Kafin ka kai su wuta tukunna, kawo mana wani annabi Allah ya turo musu. Kafin ka kai su wuta, ka fara kawo mana annabin da aka aiko musu. Saboda ai Allah ne ya faɗa. Idan kuma ka ce haka ne, to kaga wannan hadisin naka ya ci karo da wannan ayar ƙarara, yana ƙaryata wannan ayar. Eh, wannan hadisin naku da kuke ƙoƙarin kafa hujja da shi, kuke ƙoƙarin tabbatar da shi akan iyayen annabi, ya ci karo da ayan Alkur'ani. Saboda su iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul fatra ne. Ahlul fatra kuma Allah shi ya san yanda zai yi da su. Shi ya san yanda zai yi da su, saboda mutane ne waɗanda sun rayu sama da shekara ɗaruruwa, ba a turo musu manzo ba, ba a turo musu ɗan aike ba. Suna rayuwa ne kawai. Akwai waɗanda su kuma a wannan lokacin suna ta bautan gumaka, suna shaye-shaye, wasu suna zinace-zinace, amma banda iyayen manzon Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa lam yazalillahu yanquluni min al-aslabi tahira ko min aslabi tahira ila al-arham zakiya min ladun adama wa hawwa ila Abdullahi wa Amina ma massani shay'un min amri al-jahiliyyati. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wancan hadisin naka yana ƙaryata wannan hadisin. Wancan hadisin naka da kake kawo kake ƙoƙarin tabbatar da shi yana ƙaryata wannan hadisin. Sannan kuma abin da ma zai fa baku mamaki, abin da zai baku mamaki, akwai wacce ake ce mata Darwa, ‘yar Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan dai wanda Allah ya saukar da tabbat ya da Abi Lahabin a kansa. ‘Yarsa ana ce mata Darra. Ta auri wani kafiri, wanda da ta auri wannan kafirin tana rayuwa da shi, sai wannan kafirin an kashe shi a ranar yaƙin Badar. Tana da ‘yan uwa kuma Utuba da Utaiba ko, waɗanda su ma kafirai ne, mushrikai ne. Kafirai ne, mushrikai ne su waɗannan ‘yan uwan nata. Da aka kashe wannan mijin nata, sai ta gudo ta dawo gurin manzo Allah, sai ta musulunta. Da ta musulunta sai ta auri sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce masa menene, Dihiya, sahabin manzo Allah, Dihiyatul Qalb, ana faɗa masa haka. To wanda mala'ika Jibril in zai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo da sifar wannan Dihiyatul Qalb, shi wannan sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta aure shi. Da ta aure shi, to akwai wata rana husuma irin ya haɗa su da matan anguwa haka, matan gari, sai matan garin suke ce mata, ke da Allah can, suna mata gori, suke ce mata, ke da Allah can, tafi can ki ba mu guri, ke da Allah ya saukar da sura guda akan iyayenki. Ku fahimci wannan magana, ku fahimci wannan magana. Ke da Allah ya saukar da sura guda akan mahaifinki, akan iyayenki. Wato kaga wannan abin da zai tabbatar maka, idan Allah yana so ya tabbatar da abu sai ya tabbatar da shi tukunna. Abu Lahab da shi da matarsa, lokacin da Allah ya yi alkawarin zai ƙona su a wuta, ai sai da Allah ya yi ta'ayini, ko sai da Allah ya ayyana su, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Sannan a ƙarshe da Allah zai sa da matarsa, sai Allah ya ce wa mra'atuhu, wa mra'atuhu, da matarsa shi Abu Lahab ɗin kenan, wa mra'atuhu hammalatul hatab. An fahimci wannan? To sai kaga Allah ya yi ta'ayini a nan, ya ayyana su gaba ɗayan su, ya tabbatar wanda duniya ta sani. To idan kuma Allah yana so ya tabbatar da cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan wuta ne, astaghfirullah, wanda ba haka ba ne, hasha wa kalla. To Allah ma zai tabbatar sai ya kama sunan mahaifin manzo Allah Sayyidi Abdullahi da Sayyidatuna Amina, sannan ya tabbatar wanda duniya za ta tabbatar. Amma ba a yi haka ba, babu a Alƙur'ani, babu a hadisi, ba wani ɗan iskan da za a ce masa ya kawo ya kawo, babu. Ita wannan Darra, ita wannan wacce ake kiranta da wato Darra ɗin, sai ta ji ranta ya ɓaci, ta zo ta samu manzo Allah. Manzo Allah ya fito bayan sallar azhar, ta je ta same shi, take gaya masa tana kuka, ta ce ya Rasulullahi, ka ji abin da ake faɗa a gari a kaina da mahaifana. Manzo Allah ya fito, ya yi fushi, ya fito yake cewa ma balu aqwami yuzunani fi nasabi wa zawi rahimi. Manzo Allah yake cewa me ya samu mutane, ma balu aqwami yuzunani fi nasabi wa zawi rahimi, me ya samu mutane suke cutar da ni akan nasaba na? Ku ji wannan abin.
Me ya samu mutane suke cutar da ni akan nasaba na da dangantaka na? Nasabansa fa da dangantakansa, kar ku manta su ne Abu Lahab ɗin nan da Allah ya ce tabbata da Abi Lahab wata. Kuma gashi ya tabbatar, Allah ya tabbatar masa dan wuta ne. Amma saboda mutane suna yi mata gori, manzo Allah ya fishi yake cewa me yasa ake cutar da shi akan nasabansa, ake cewa kaza da kaza da kaza da kaza akan su. To ina ga iyayensa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mun sani duk wani makarancin Alƙur'ani ya sani inda Allah ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya rasulullahi zan baka ceton al'umarka har sai ka ji ka gamsu, sai ka ji ka yadda, sai ya ka ce ya ishe ka. To yanzu dan Allah dan Annabi banda kai ba wahabi jaki ne, tsinanne ne, mushriki ne. Allah ya ce zai ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ceton al'umma sai ya gaji. Taslimi jadali kamar yadda kuke faɗa, idan haka ne musallama, wanda ba haka ba ne, ba muna nufin haka ba. Yanda kuke faɗa ɗin iyayensa suna wuta, astaghfirullah. A ce manzo Allah Allah ya bashi wannan ceton, zai je ya cece ka, ya ceci uwarka, ya ceci ubanka, ya ceci malaminka, ya ceci uwar malaminka, ya ceci uban malaminka, ya ceci uwar Dr. Jaki, ya ceci uban Dr. Jaki, ya ceci ubanka. Kuma wai amma ya gagara ceton mahaifansa sallallahu alaihi wasallam, ya kasa ceton Sayyidatuna Abdullahi da Sayyidi Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Kana da hankali ko kwakwalwanka tana aiki? Kana da hankali kwakwalwanka tana aiki? Ka ce ba zai cece su ba. Sabit yana faɗa yake cewa sami'ina qara'ana fi duha, mun karanta cikin suratul duha, wal sawfa tuqa, Allah ya ce zai baka ceton al'umma. Wa hasha ya rasulullahi tarda, mun san ku ba za ka yadda ya rasulullahi Allah ya baka ceton al'umma ka yadda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u, a samu daga ɗaya daga cikin mu ana azabtar da shi ba ya rasulullahi, mun san ba za ka yadda ba. Hassan bin Sabit yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan Allah dan Annabi wanda Allah ya ce zan baka ceto sai ka ya gamsu, sai ka ji ka, sai ceton ya ishe ka, kuma amma a bashi duk wannan dan Allah dan Annabi ya gagara ceton mahaifansa. A bashi duka wannan, duk wannan ya ceci duk wanda yake so ya ceta. Kai a ranar fa shaiɗan ma yana ɗigyalgyal yana ganin ko Annabi zai ce zo ka shiga aljanna, kuma wallahi Allah manzo Allah zai iya yi masa haka, amma Allah ba zai yi ba, amma ba zai yi ba, amma zai iya, ba zai yi ba ne kawai. Amma in ya ce ya shiga aljanna wallahi zai bar wuta ya shiga aljanna. Amma kuma ya kasa ceton mahaifansa saboda ku gida kuma ba ku da ilimi, mahaukata ne, ƙiyayyar Annabi ta rufe muku ido. In an ce muku kuma makiya Annabi sai ku zo kuna ɗaga jijiyar wuya kuna cewa ku wallahi an muku sharri, ku masoya Annabi ne. A haka ake son Annabi? A haka ake soyayyar manzo Allah? To ku ji, ba mu tsammaci, wato dama mun tsammaci fiye da haka daga gare ku. Idan iyayenmu sun rasu, dama ba mu tsammaci cewan za ku ce Allah ya musu rahama ba. In kun ce Allah ya musu rahama ma, mu sai mun zargi kanmu, sai mun zargi cewan anya kuwa iyayenmu sun cika da rahama kuwa, anya kuwa sun cika da imani. Wallahi tallahi ka kai iyayen Annabi wuta, ni kuma iyayena sun rasu ka ce iyayena suna aljanna, ai sai na zargi kaina wallahi, wallahi sai na zargi kaina. Mu muna burin duk inda Allah ya kai iyayen Annabi, Allah ya kai, Allah kai, Allah kai iyayenmu. Iyayenmu su zamanto masu hidima wa iyayen manzon Allah. Iyayenmu su zamanto masu share ɗaki da ƙofar ɗakin iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu haka. Dan isar Annabi Allah ya musu haka. Duk inda kuke kai iyayen Annabi, mu ma ku kai iyayenmu, mun halatta muku ba komai. Dama ba mu yi tsammanin za ku kai su wani waje da ya wuce wajen da iyayen Annabi suke ba. Ba mu yi tsammanin za ku kai su wani waje da inda ba iyayen Annabi suke ba. Kuma mu abun alfahari ne yau, wallahi abun alfahari ne a duniya a ce iyayenka sun rasu, wasu su zo suna cewa ai da kai da iyayen Annabi, da iyayenka da iyayen Annabi duk suna guri ɗaya. Wallahi babu abun alfahari da ya wuce haka a duniya da lahira, babu, wallahi babu. Duk inda aka ce iyayen Annabi su fa, wato Wato fa su iyayen annabi ba wai iyaye, wato ba wai ana ba ƴaƴan aljanna ba ne, uban iyayen aljanna ne su. Su iyayen aljanna ne, ba wai ma ƴan aljanna ba, a'a, su ba ƴaƴan aljanna ba ne, iyayen ita aljannar ce. Iyayen ita aljannar ce. Saboda su suka zo mana da alkhairin duniya da alkhairin lahira. Wai iyayen annabi, mahaifiyar annabi ta ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam wata 9 a cikinta. Wata 9 a cikinta, wai yau ita kake mata gorin musulunci, ita kake mata gorin aljanna, wanda ɗanta shi zai ba, shi ne mai rabiya, shi ne mai bayarwa a duniya da lahira, ɗanta shi yake rabo. Amma ka ce wai zai raba amma bai bari ba ta ba. Kana da imani, kana da imani, kana ganin siffar su ban ƴan wuta. Bari in danna muku shi ɗayan ku ji.
Bawan Allah ya yi magana kan cewa inda 'yan izala suka kai iyayen annabi, shi ma burinsa su kai iyayensa. To alhamdulillahi, dan danna ku ji da bakinsa da ya ce 'yan izala sun kai iyayen annabi wuri kaza wuta. Ina fata kun fahimta, da bakinsa da ya ƙaryata kansa yanzu nan ya ce gashi inda aka rawaito hadisi annabi da bakinsa ya faɗa, kuma duk wanda ya ƙaryata annabi hadisin da ya inganta, malamai suka ce daga wannan lokaci ya zama kafiri arni, ya fita daga addinin musulunci.
To wai an turo mana musulun mu bi shi ne?
Saboda haka ga dalilin da ya sa suke wato ainihin inkarin wannan hadisi, domin suna auna shi da ma'aunin hankalinsu da tunaninsu, shi yasa kuma suna ganin jama'a ba za su yadda da hadisin ba.
An turo mana mu bi musulun ne? Wannan da'awar taku ita take ƙarfin ƴan ƙur'aniyun wallahi.
To ya za ka yi da iyayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam? Gashi kissan Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani, mahaifin Annabi Ibrahim kafiri ne, Azara kuma yana wuta. Kuma in ka duba uslubi da manhaji da aka ce
A Ƙur'ani da hadisi gurare daban-daban Allah ya kawo gurare daban-daban inda yake kiran annabawa ko yake kiran wasu da sunan iyayensu, kakanninsu ne ma wasu, amma ake kiransu da sunan iyaye. Amma Azara ba shine baban Annabi Ibrahim ba, ya kamata ku san wannan. Azara da ake maganansa da Allah ya kawo shi a cikin Alƙur'ani ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Taraku shine mahaifin manzon, astaghfirullah. Taraku shine mahaifin Annabi Ibrahim. Taraku shine mahaifin Annabi Ibrahim. Azara babban Annabi Ibrahim ne. Shi ya dai rene shi ya tashi a gabansa, shi yasa Ƙur'ani yake ce masa babansa ne shi. Amma ba wai shine uban babansa mahaifi ba. Wallahi ƙarya ne, ba haka ba ne. Ba shine babansa mahaifi ba, shine baban Annabi Ibrahim ba Azara. Taraku shine mahaifin Annabi Ibrahim. Wanda akwai dalilai.
Annabi Muhammad ya bi manhajin Annabi Ibrahim ne fa. Millan fa na Annabi Ibrahim ne mahaifinsa. Hatta salati da muke yin wanzan tsira sallallahu alaihi wa sallama, yanda zaka gane Annabi Ibrahim shine fa bada'in Allah. Jama'a, sai ka ce kama sallaita, kaman yanda Allah ta'ala kai salati ala Ibrahim wa Annabi Ibrahim. Amma ka yadda Annabi Ibrahim iyayensa suna wuta, duk wannan Allah ya jarabci al'ummar musulmi, al'ummar annabi Muhammad da wannan jarabawa, sai kuma ka zo.
To ka ji fa, ka ji ƙiyayyar ina. In an ce muku jahilai ne maƙiya annabi sai ku ce ba haka ba. In an ce muku jahilai ne, wai salati ma gashi nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai salati kama sallaita ala Ibrahim. Ai salati wa annabi kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim. Wato a tunaninsa, kun ga yanzu a tunaninsa a faɗarsa yana nufin kenan Annabi Ibrahim gaba yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan aƙidar su ce a littafi take a rubuce. Eh, a littafi take a rubuce cewan Annabi Ibrahim gaba yake da dukkan annabawa har da mala'iku. Wato Albani ne yake faɗa yadda yake cewa wai menene wal arkaru annahu afdalu min nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akwai dai na manta sunan, na manta wato ainihin ban zo da littafin ba ne saboda ban yi tunanin ma wannan maganar za ta zo ba. Amma yana nan a cikin littafin su inda Albani yake faɗa yake cewa a daina cewa manzon Allah shine mafificin halittu.
Yake faɗa yake cewa la tasbutu indahu illa bi nassin qat'i subuti qat'i dilala aw hadisin mutawatirin qat'i dilala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halittu. Al-Imam al-Buti bai da wani nassi ko na Alqur'ani ko na hadisi da yake cewa, da yake karfafansa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halittu. Haka Albani ya faɗa. Al-Imam al-Buti ne ya ce a yake faɗa yake cewa Annabi Muhammad ya fi, shine mafificin dukkan halittu. Shine sai yake masa raddi yake cewa a'a, ai in ya isa ya kawo wani nassi na Alqur'ani ko na hadisi wanda yake qat'i subuti qat'i dilala, inda ake faɗan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa. Wannan aƙidar su ce, a littafi take a rubuce, ba abin mamaki ba ne don kun faɗa.
Kana ƙoƙarin yin aiki da ƙwaƙwalwanka da tunaninka akan nassi da ya inganta daga Annabi, wallahi ko ubana da uwana da ni kaina da zuriyarmu da ƙasanmu, Annabi ya ce muna wuta sadakata. Kayi gaskiya Rasulullah.
Dama 'yan wuta ne. Dama 'yan wuta ne.
Wallahi ba ma ja muddin hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Dama 'yan wuta ne masu kai iyayen Annabi wuta kuma ina za su je in ban da wuta ba?
Ɗan uwa, a yi haƙuri, ban so in tsawaita bayani, ban danna bidiyon yaron nan ba, amma bari in danna bidiyon yaron nan mu saurara tare.
Wani in kana son ka cutar da ni, a ce yau makiya manzo Allah gaba ɗayan su sun yi ittifaqi akan cewa mahaifiyata ai baiwar Allah ce, suna mata addu'an Allah ya sata aljanna, to zan fara kokwanto a raina wani irin rasuwa ta yi, zan ce ba ta haɗu da Allah lafiya ba. In dai makiya annabi na wahabiya za su yi ittifaqi wajen yi mata addu'a, zan ce a raina ina jin wani ɗarɗar a raina, ban yadda ba. Amma in ina son in tabbatar insha Allah ina kyautata mata zaton ta tafi akan daidai, to in ga sun kai ta gurin yanda suka kai iyayen annabi. Ka gani? Yawwa, sun ce iyayen annabi sun tura su wani guri wuta ko? To
To kun ji abin da wannan fasikin fajiri maƙaryaci yake faɗa, cewa wai 'yan izala sun tura iyayen Annabi wani wuri wuta ko? To maƙaryaci zindiki, yanzu zan sanya bidiyon ka ka ƙaryata kanka inda maganan take. Wai wa ya kafa izala ne? Sheikh Isma'il Idris. Tun kan a haifi kakan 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 shi aka rawaito hadisin, aka rubuta, kuma ya inganta daga Annabi, kuma ba ma ja da wannan maganan Annabi muddin ya inganta, ba mu ƙarya. Duk abin da Allah ya hukunta haka za mu tsaya, mu yi haƙuri, mu yarda, mu yi imani. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ya fi ƙarfin ka ce mai dammi, wallahi ƙaryan ubanka. Saboda haka mu saurara jama'a.
An gama. Saboda akwai hadisan da idan sun zo ko ka gaya wa musulmi sai dai ya shiru ya kalle ka, amma a zuciyarsa yana ɗarɗar. A cikin Sahih Muslim an ce iyayen manzo Allah suna wuta. Dala ko an gaya maka wannan kai ka san wallahi ƙarya ne. Sai dai a buɗe maka ido kawai, Muslim ne ya rawaito, sai dai buɗe ido.
Jama'a, dan Allah, don Allah, ko a YouTube ku shiga ku nemi tarihin Imam Muslim, ku ji waye Muslim. Wannan ɗan tasha, wannan ɗan tasha, kai ka san wahalan da waɗannan mutane suka yi akan wannan addini na tantancewa da rairayewa na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga malaman su.
To, wato yaƙi ya ci matan lubura. Yanzu kun ji fa, wai saboda an karyata Muslim akan wannan hadisi shine yake ta ɗaga jijiyar wuya. A je ko Google a tambaya. Tsawon shekara, tsawon wata 9 tana renon Annabi, duk wannan wahalar ita ba wahala ta sha ba. Ita ba wahala ta sha ba. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin da yayi, yaƙin Uhudu, yaƙin duka ba wahala ya sha ba domin ya kawo mana addini. Yau wanda ya sha wahala shine al-Imam Muslim, shine kawai ya sha wahala dai musulunci ya zo mana gare mu. To ka taskas ka sani, Allah bai aiko mana Imam Muslim ba. Allah bai aiko mana mu bi Muslim ba. Muslim mun yadda da shi, mun yadda da shi, mun yadda da abubuwan da yake faɗa, amma hadisan da ake kawowa daga cikin littafinsa su ba mu yadda da su ba. Kuma maganar da kake cewa Abul Fatih wai ya ce wai ƴan izala su suke kai iyayen Annabi wuta, ku kuke kaiwa mana. Kuma ya wai ya zo ya ce hadisi ne, hadisi ne, hadisin da mu muka ce ba mu yadda Annabi ya faɗa ba, to waye ya faɗa kenan? Ku? Ku kuka faɗa, ku kuka faɗa. Da haka mu ba mu yadda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta ba. Sannan kuma ba mu yadda cewan wai Muslim za mu bi shi 100% muna bin sa ba, ba haka ba ne. Ba ma cewa Muslim mutumin, a'a, mutumin kirki ne amma yana kuskure. Za mu bi shi akan daidansa, mu ajiye shi akan kuskurensa. Eh, za mu bi Muslim akan daidansa, inda ya kuskure kuma za mu ajiye, za mu juyar masa, mu nema masa gafara a gurin Allah. Wannan shine. Amma ba za mu ce mun bi Muslim akan 100% duk abin da ya rawaito cewa gaskiya ne.
Ba wanda muke masa wannan makauniyar biyayyan, babu shi wallahi. Wallahi babu shi. Eh, kuma muna bin ka bashi ka kawo mana nassi inda aka ayyana, aka yi ta'ayinin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidi Abdullahi da Sayyidatuna Amina ga a inda suke, aka yi ta'ayini. Muna so ka kawo inda aka ayyana su a cikin hadisi. Karan banza, karan wofi. Yanda Dr. Jaki ya ƙare, wallahi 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 tallahi sai kun yi mutuwar walaƙanci fiye da ya tasa. Wallahi. Allah ya taimake mu, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu duk inda iyayen Annabi suke, mu je mu musu hidima, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.